Ne kamfanin Royal Film Production suka yi duba na tsanaki Baby.
Munafiki.
Wannan soyayya ce.
Uban waye baki dama ki je ki ɗiban min kaya?
Kai uban waye shigo da kai nan gidan?
Kuma gwanda da ka zo a wannan zubin. Dan da a mace ka zo wallahi ba za mu bai da ko kuɗin ƙauri ba.
Bai ma yi kama da ni.
Ko na icen wanka ba za mu bayar ba.
Bai kama da ni ba.
Ka gan shi ƙirji kamar allon sha. Da baya kamar an ɗaga nan akuya a tsaye.
Amma wallahi in na ki shiga a gidan aure, tsar zan wuce a tasha.
Baby sunan shirin kenan, shiryawa Ahmad na Gudu, mataimakin mai bada umarni Nura Mustapha Waye a cikin shirin Z Baby.
Z Baby. Kan da ya kama zuciyata, asiri ce mun ta sace mun zuciya ta raka da ne.
Yanzu kai wanda renin ma obai obai da kai har da kalbin da kake ta sace ma kana ƙara magana. Sai na da kila maka bayan.
Ku tashi ku sake sabuwar alwala. Don wannan ba tsohon kirki ba ne. Tsohon itori mai gwadara ya fi mata.
Labari tsarawa gami da bada umarni haziki matashin daraktan nan Aminu Alrahus cikin shirin Z Baby. Z Baby na nan fitowa.
Da so da ƙauna suna a tare duba tafiya kamar minal ne da sahibin ta zara ga wata sun haskake duniya.
Zan da kaina in ba minal ni ganin kishi na fi so da lafiyar ki sannan da raina ga inda zan ƙara so kice guda zan nufo ki buɗan ƙofa da na ƙwanƙwaso zuwa da kai ya zarce saƙon baki san mai iso sannan ki zinariya.
Da so da ƙauna.
Minal. Na sarki Minal. Kina kewa gida ko? Kinga wannan lokacin ba lokacin kuka bane. Na san dole za ki iya kuka saboda kewar gida. Amma ki daina, ki haƙuri. Na ga yanzu baki shirya ba. Ki tashi ki haƙuri. Tashi ki shirya. Ko? Look, ki tashi please.
Nasir.
Menene ina bacci kina tashi na?
Gani na rana ta yi baka tashi kan sallah ba. Ka san ƙarfe nawa yanzu kuwa?
And so what? Kar ki sake tashi na idan ina bacci. Wannan doka ta ce idan kika sake tashi na ina bacci to wallahi ranki zai ɓaci. Kin ji ko? Ki sake wani guri, stupid. Ba ya ji ne? Me kika tanadin min da karyawa ne?
Akwai tea da bread a kicin.
Tea da biredi kuma sai ka ci wani mai gadi? Na fahimci cewa sai na gaya miki tsari na. Idan baki san waye mijinki ba har yanzu. Kafin sannan, ki je ki tanadar min da kunun gyaɗa da kuma soyayyen dankali.
Ba kowa ne a gidan?
Wa alaikum assalam. Momi. Momi, san da zuwa.
Yawwa. Kai kaɗai ne cikin gidan?
Wallahi tana school, Momi.
School. Kana nufin ma kai kake wa kanka breakfast kenan? Kake wa kanka abinci? Wannan shine auren da kana ce za ka yi, Nasir?
Ni fa Momi na gaya miki ina son ta.
Kana son ta? Wani irin magana ne kana son ta? Me abin so ga bazawara? Kai ba abin kunya ba ne a ce a cikin sa'anninka kai kaɗai yaro ƙarami ka fara aure da bazawara?
Sunna ce fata ma'aiki.
Au, rashin kunya za ka yi min?
Ina wani rashin kunya. Kawai na faɗa miki abin da kika manta ne.
Salamu alaikum.
Wa alaikum salam. Au, a'a. You're welcome.
Baƙo muka yi?
Ba baƙo ba ce, Momi na ce ba.
Oh, ina mu?
Au, baki ma san ni ba ko da a hoto. Ke ce dama kika sace kurwan ɗana ko? Gayyan mayu. To bari ki jin gaya miki, ba zan bari ba. Dan na san ba dan Allah kika auri ɗana ba. Kin ji labarin wato uwarsa, iyayensa masu kuɗi ko? Kin zo ki yi kwaɗayi.
Wallahi har na aure shi ban san wane ne shi ba.
Yi min shiru. Idan ina magana yarinya ba a cewa komai.
Momi, is enough, ya isa haka da Allah.
Ba zan ƙyale ta ba. Ai tun farko na faɗa maka cewa ba na son auren nan. Amma sai da kuka yi kutun gwila da kai da mahaifinka kuka tabbatar an yi auren nan. To an yi haka ɗinku ya kwanta. Amma ina so ki sani ba zan ɗauka ba. Ki zaɓa a cikin biyu. Ko zaman gidan miji don ba zan lamunci cewa ɗana yana yin abinci da zai ci da kansa ba. Ko kuma yawo karatu akan hanya. Ba mamaki ma kina can kina bin tsohon mijinki ne. Yes!
Haƙuri mu.
Ban haife ki ba. Ke ba ɗata ba ce. Kin ga ɗana can. Ba ka ga kisan ba na zawarawa. Ni tafiya ma zan yi. Tashi, ina da magana da kai. Mu je daga waje don ba mamaki don ni ban yarda da ita ba, ina ganin kada irin matan nan ne masu laɓe.
Wai ke saboda yar magana da mama ta gaya miki ke ci wannan kuka tun ɗazu? Kin gani fa ban ga laifin ta ba. Ko ni nan da ke gani na ba na son zuwa makaranta ki kwata-kwata. Saboda na san komai zai iya faruwa.
Yanzu kana nufin ka goyi bayan magana da mahaifiyarka ta faɗa?
Shine matsayina.
Salamu alaikum.
Salamu alaikum. To. Salamu alaikum. A ina jin to ko suna ciki. Salamu alaikum. To, salamu alaikum. A'a, ina jin suna can ciki suna aiki.
Yawwa, ta miƙo mun.
Ina ta sallama, ina ta sallama. Yawwa, gaba ɗaya kun tare a kicin lafiya lau. Ba gajiya, gaba ɗaya kun tare a kicin kamar masu girkin biki.
To, ke ma dai Umma ta faɗa. Na ce ya bar ni aiki na ne zan yi, ya ce dole dole sai mun yi.
Kai ke ne Umar ne. Haka yake gaya miki ko ni ce nake aiki ya hana ni abin da raina ake so. Sai zai zo ya dame ni da wani wuri.
Amma dai ina ce ki fi son girki na ko?
To ya ne iya tunda dai kana da karambani. Yanzu ka san wani abu? Ina son gane wajen nan.
To ba ta ma amma ai magana ma.
Waje ba ka.
Shi kenan. Ai kuwa yi magana ma so ta gaya. Gama tsaf.
Eh, kadai. Kai, sarki. Ana ci amfani da Saudiya. Sai na ga ba wadda ta dace da wannan sai kin ne.
Na gode.
Ba komai ne, ai ta ce ki. Ba da wani abu a gidan. Ba komai. Tun dai da wani abu ki gaya mu. Allah ya muku albarka. Ki sa abin da za a yi? Koma kicin, ai koma can falo. In zauna in datse miki shi, ko ya miki ki karasa aikin ki akan kari. Ko ke musu ku yi tare. Zan koma falo.
To, Allah raka taki gona.
Mina, kin bani mamaki. Gaskiya kin bani mamaki. Ban taɓa zaton za ki yaji a cikin wata 3 kacal da yin auren ki ba. So yake kowa ya ɗauki dattijan banza. A ce daga auren da ki har kin fara zirga-zirga a kan titi. Kin san ma'anar yaji kuwa? Kin san bala'in da yake bi da ke kuwa? Macen da ta fita ɗakin mijinta ko da ta sani shi. Sannan za ki zo ki ɗauko kafafuwan ki ki yaji ki shigo gidan nan da shi. Gaskiya ban ji daɗi ba. Dole ki ɗauki rayuwa a irin yadda take. Ki ɗauki rayuwa ki a irin yadda take.
Baba ba yaji na yi ba.
To menene?
Na gaji da irin halinsa ne.
Kwata-kwata halinsa ba su kama da na Umar ba. Baya kyautata min. Baya yi min abin da Umar yake min.
Do Allah dakata do Allah. Ko sunan su ɗaya ne? Wannan nasu wannan Umar. Ke bari ki jin in gaya maki abin da baki sani ba. Ko da uwansu ɗaya ubansu ɗaya ne. Kai hasalin ma ko da tagwaye aka haife su suka fito ciki ɗaya rana ɗaya a lokaci ɗaya. Ba dole ba ne halin su ya zo ɗaya. Domin haka Allah ya tsara ba.
Amma Alhaji, ya kamata a duba makarantar ta. Shekara ɗaya tana karatu ne, yanzu a zo a ce an yanke mata karatu.
Karatu? To auren shi yake gaba da karatun da take so ta yi. Kuma kar ki manta cewa yanzu haƙƙinta da nauyinta akan mijinta yake ba akan mu ba. Shi ya fi mu iko da ita. Ko? Aljanna tana ƙarƙashin biyayya mishi. So ballantana shi ba ya son karatu, mahaifin shi ba ta so. Kuma ko kin san cewa saba ma iyaye babban masifa ne ga ɗa, ba zai maganar mahaifin shi ba. Sannan ga haƙƙin da yake kanta akan shi na aurenta. Hajiya, za ki zo ki gaya min wannan magana? Abin da yake so dole ta yi mashi, shi yake da iko da iyalin shi. Namu tsakanin mu da ita kawai shawara. Ba mu ba ta umarni ba. Shi ke da umarni a kanta, ba mu ba.
Baba, ka kai min abin da yake shirin.
Me na ki yi haƙuri. Gaskiya mijinki ya fi ki iko, ya fi ni iko a kanki. Dole ki yarda da wannan, kuma ki san wannan. Kuma har a wajen Ubangijin da ya yi mu, haka yake, shi yake da iko da ke ba mu ba. Ki ɗauki rayuwa a irin yadda ta zo miki, da haka ki haƙuri. Ki je ki ɗauko kayanki, ki same ni a wajen mai da ke ɗakin miji, kin ji ko? Ki haƙuri. Bari ki same ni a waje ina jiran ku. Kin ji ko?
Mom, na rasa Umar. Na rasa rayuwata. Na rasa jin daɗi. Me yasa Umar zai mutu bai tafi da ni? Ba zan iya rayuwa babu shi.
Ki haƙuri. Ki haƙuri. Zan ci gaba da yi miki addu'a. Allah ya yarda Allah zai kawo miki mafita. Kin ji? Ki shi. Daina kuka. Tashi mu je. Sa.
Hello baby. Wallahi yin aure ni ba zai hana yin komai ba wallahi. Ni fa na fahimci cewa babu komai a cikin aure in ban da takura. Gani, ni ban san ma dalilin da yasa ni aure ba. Ko na aure bazawara ne? Ina zuwa zan kira ki. Wai wai haka. Me da ke kuma? Kinga, wallahi ni tun da kika tafi na samu farin ciki da natsuwa da annashuwa. Amma kina tako kafa kina. Wallahi na ji kamar an jefa ni cikin tandun kwalli. Me da ke? Magana nake miki fa. Wallahi kaga har yanzu ba su shi yasa. Ya rasu? Na bi haka? Ina zuwa ban kira ka, ina zuwa ban kira ka. Me haka? Ke saboda na ambaci sunan tsohon mijinki, shi yasa kika watsan min da kofi da faranti kika fasa mun? Shikenan. Zan yi maganin ki yau. Ina son tabbatar miki da cewa na gaji da auren matar gawa.
Aikatawa. Me? Nasir, me haka? Dan Allah, kar ka aikata komai ga hoton nan.
Zan kawo da wannan abin da ya shafi gawar da kike damuna a kanta. Ki hana ni bacci? Ki hana ni sakewa? Ni da gidana? To barki jin gaya miki. Ni na san matsalar nan kuma na sai da zai magance ta hannuna.
Ko da ka aikata haka, ba za ka taɓa iya cire shi a cikin zuciyata. Ina son Umar saboda kyautata wanda yake nuna min, na tsani ka saboda muzantawar da kake nuna min. Idan baka sani ba, na aure ka ne kawai saboda umarnin iyayena. Ban taɓa son ka ba ne da na suka tsaya.
Ina kin san me kike gaya mun kuwa? Kin san waye ni kuwa?
Na san waye kai. Waye kai? Da ya wuce sakare ta zanzan da bisa abin da yake yi ba.
Barki jin gaya miki. Na aure ki ne a bisa kaddara. Sannan yawon bariki na ya fiye min auren ki. Da me zan ji? Kullum a cikin hijabi, a gidan hijabi, a makarantar hijabi, a supermarket hijabi. Kullum kina gudun da kanki? To barki jin gaya miki. Ki tattara kayan ki bar gidan nan na sake ki.
Sai me? Rayuwa da hotunan nan da ka yaga sun fi mun ganin ka a gabana na shekara 100.
Shaka na! Ki tattara kayan ki bar gidan nan. Na sake ki. Ki tattara kafin ki ƙirga 10 wallahi. 1, 2, 3.
Al'amar kullahu lillahi. Yanzu haka wannan yaron zai mana? Sakayen da zai saka mana shi kenan. Haka Allah ya so. Amma dai ina fatan ba ke kika umarce shi kika ce sake ki ba. Ba ku. La zan yi fushi da kaddarar dukkan abin da Allah ya kaddara mana ba. Ya Allah, ka ba mu ikon cin wannan jarabawa na halin da ka sanya mu a ciki ya Allah. Kuma ya Allah, na dukkan wannan kaddara na tattara shi na miƙa shi zuwa gare ka ya Allah. Allah ka ba mu fita a ciki. Allah ka ba mu fita a cikin wannan lamari.
Amma dai gaskiya Alhaji yaron nan ba shi da mutunci. Yanzu ya tashi yin sakin ma ba zai yi irin wanda musulunci yake buƙata ba. Saki har uku.
Ki bar shi kawai. Ai kaddara ce. Cikin gida akwai ɗaya. Ko dai ya bi umarnin shaidan ko kuma haka Allah ya kaddara shi ma ne. Kuma kowanne ciki akwai sakamakonta. In na shaidan ne akwai abin da Allah zai yi. In kuma kaddara ne daga Allah, da shi da mu da ita duka Allah zai kawo fita a cikin lamarin nan. Su karki aibanta shi. Mu bar ma Allah komai. Tashi ki shiga ciki.
Mummy, anya Nasiru bai zafi ba kuwa? Duk inda na bi, duk inda muka haɗu zai dinga cewa shi yana so sai ya dawo da ni. Da can ya san zai dawo da ni ne ya sake ni.
Nan kaɗan ma ya gani. Ai duk wanda ya ce zai wulaƙanta sunna Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, wallahi sai ya gani a ƙwaryar shirki.
Assalamu alaikum. Hira kuke ta yi da yan naki a cikin koridor ba shiga ciki ba?
Wallahi zance ne ya daɗi.
To ya kusa ka falo ba?
Kai dai da ya kamata da kai zo, ai da kai ka kira sai mu sauka ƙasa.
A ni ma na hayo yana so in je in kwanta in huta.
Daga gidan Alhaji Gali nake ai. Na je mun tattauna kuma mun gama yanke shawara zan aurar da Amina daga ɗansa. Me kike nufi da Minan kuma? Kina ganin kamar abin da na yanke, hukuncin da muka yanke ba daidai ba ne? To Hajiya, kar ki manta, har gobe har jibi Minan tana ƙarƙashina, kuma har yanzu ni nake da iko zaɓa mata miji. Iyakan naku ba da shawara akan abin da aka zaɓo ko kuka zaɓo, in akwai lam'a sai a gaya ma mutanen mu duba. To wai ma tukuna ma me ake nema ga mijin da mace za ta aura? Abubuwan da ake dubawa dai, ya uba ya mata zaɓin gida na gari. Kin san su waye zuri'ar Alhaji Gali. Na biyu, mijin da za ta aura ya zama cewa mai tarbiyya, mai hankali, mai ilimi, mai addini. To shi duka waɗannan requirement ɗin ya cika, har ya haɗa da sanin ya kamata. Me laifin Kabir?
To amma Alhaji, sai na ga kamar.
Kamar me? Kin ga Hajiya, zan tunasar da ke abu guda huɗu wanda ya kamata ke ɗin da ki naɗa a cikin su kuma ki ba wata nan yarinyar shawara tare da shi. Yanzu ke Hajiya ba kya kwaɗayin ita kaɗai kawai Allah ya azurta mu da ita, kuma ita kaɗai Allah ya ba mu har ya zuwa yanzu da muke cikin rayuwar mu a halin yanzu. Ba kya mata kuɗin ita ma samun zuri'a da bayan in ta mutu ko in ta gaza su taimaka mata, har in ta mutu su yi mata addu'a, har mu samu albarkacin addu'a da za su yi mata. Ba kya mata kwaɗayin wannan? Abu na biyu, cewa fa Allah ya yi dukkan alherin da ya fi kowane alheri da ya mace za ta samu, to wanda ta samu a ɗakin mijinta shine fi kowanne albarka da arziki a ciki. Ba kya mata kwaɗayin haka? Ba a gidan mu ba. Na uku, cewa aka yi dukkan ya aljannanta yana ɗakin mijinta da riga mijinta. Ba kya mata kwaɗayin wannan? Sannan na ƙarshe shine na duniya. Yanzu ki idan muka zura mata ido muka bar ta haka kawai, yanzu ba kya gudun ko a 'yan uwana ko a naki 'yan uwa ko kuma abokan arziki, wani abu ya taso aka ce ki sa baki ki kwaba, sai wata ta buɗe baki ta miki gorin cewa ta lalata da ita, ita ba ga ina ta yin a gabanta ba, ko aure da ita ba su yi ba, za ta zo tana mana irin wannan magana. Ita ma yanzu ba ta gudun cewa in wani abu ya faru wa'yansu ba za duk wannan kamiyar na ta wadana sun iya mata gori cewa me yasa ba ta yi aure ba, ta fi ƙarfin iyayenta, ga ta nan sai sakarci take yi a gabansu. In aka yi wannan zai dame ki ba zai dame ta ba. Hajiya, ki musu nasiha da wannan kuma tunasar da ku wannan. Don haka ne na shiga ciki in kwanta. Ki ba da shawara.
Dan Allah ki yi mishi magana. Wallahi zan iya rayuwa ta haka ba komai. Na yi muku alƙawari babu wani abu da zan yi da zai ɓata muku suna. Dan Allah ku ƙyale ni. Tunda na rasa Umar, na riga na rasa rayuwa. Babu wanda zan samu da zai zama kamar Umar. Ku yi haƙuri kan ƙara faɗawa gidan jiya. Dan Allah ku ƙyale ni.
Mina.
Alhamdulillah. To ne na. Abin da ya sa na ce ki same ni a ɗaki daga ni sai ki, tunasarwa ne ni kawai zan baki akan abin da kika sani. Domin kina da ilimin ki na addini na zamani gwargwado wanda kika samu a gare mu, kuma ga tarbiyyar da kike da shi. Wannan ba shi ne auren ki na fari ba. Kin yi na farko ga abin da Allah ya hukunta, na biyu ma ga abin da Allah ya hukunta, yanzu na uku zaki. To ina miki nasiha da ki ji tsoron Allah, ki haƙuri. Ki ɗauka dukkan abin da ya faru da ke, dukkan waɗannan abubuwan da suka faru da ke.
Kaddara ce daga Allah. Kuma Allah yana iya jarraba bawan shi ta yadda ya so. Domin Allah bai azabtar da bawa ba tare da hujja ba. In kin ci jarabawan nan, Allah zai azurta ki da arzikin shi. In kuma kika faɗi jarabawan nan, Allah zai hukunta ki. Don haka ki haƙuri, ki bi mijinki. Abu na gaba, ina son ki cire Umar a cikin zuciyarki kwata-kwata. Kar ki sake tunanin shi domin Allah ya riga ya karɓi abin shi. Abin da za ki iya tunawa da Umar kawai ki masa addu'a wanda shi ne mamaci yake so. Duk lokacin da kike tuna shi ki mishi addu'a Allah ya gafarta mishi. Matsawar za ki rinka tuna mijinki da ya gabata a gidan wani miji da kika aura, za a rinka samun matsala mai nan. Kin kun ga idan matsala ya faru za a shiga ƙirga maki gidajen da kika yi aure. Tun ana ganin haƙurinki har da wace baki da haƙuri.
Salamu alaikum.
Wa alaikum assalam.
Alhaji, ‘yan ɗauka amarya sun zo, motoci duk suna waje ana ta jiranta da mutane?
To in ana jiran ta ba nasiha nake mata ba.
To amma Alhaji ka zo ka sa ta a gaba kamar ba ka so ku rabu.
To dan me kin san ita kadai Allah ya ba mu.
Amma na ga da cewa kake ta yi aure ta tafi gidan mijinta. Kuma sai yau abu ya zo aski ya zo gaban goshi ko?
Tashi ku tafi. Allah ya miki albarka.
Amin.
Allah shi miki albarka.
Amin.
Ki kiyaye da abubuwan da na gaya miki kin ji ku?
Tashi mu tafi Mina.
Allah ya ba ku zuri'a ɗayyaba.
Tashi, na ga ke ma baki da niyyar tashi, tashi tashi ki tafi. To, shi kenan ko?
Assalamu alaikum. Minal, har yanzu kukan kike? Ki haƙuri kin gani. Don Allah. Na san ciwon da kike ji. Ina so ki kalle ni. Ni ma ina da ciwon ki. Matata ta rasu kamar yadda kika rasa mijinki. Yanzu abin da nake so da ke, ki ɗauka ni a matsayin yayanki. Kina da damar da za ki iya gaya min dukkan damuwarki. Ba zan taɓa jin komai ba, zan saurare ki. Amma dan Allah ki haƙuri, ki daina yin kukan nan. Yanzu ina so ki gaya min menene kike so? A'a, Mina, ki yi min magana mana. Idan da akwai abin da kike buƙata, zan iya samo miki shi. Ko kina so ki koma gida ne? To me kike so? Ko kina so ki ci abinci ne? Ko kina son cuci ne? To kin ga dai yanzu na taho miki da abu na bar shi a falo. Zan je in ɗauki plate sai in kawo miki sai ki ci. Sai mu zo mu yi sallah, mu yi godiya ga Ubangiji Allah. Kin gani ɗaki na yana can. Zan je in kwanta in yi bacci na. Ke ma sai ki kwanta a nan ki yi baccin ki. Kin yarda da hakan? Kin yarda? Okay. A yanzu zan dawo, ba zan jima ba, zan da 10 minutes insha Allah. Mina, tunanin me kike yi ne haka?
Ba komai.
Okay. Gaskiya babu kyau mutum ya dinga yin tagumi haka. Sannan kuma idan mutum ya tsinci wato rayuwarsa yana samun barazana daga tunani, babu abin da ya fi kyau da shi mutum ya ɗauko Alƙur'ani da kare ya karanta shi domin waraka ne ga komai. Kin ji ko? Dama yanzu muka fito daga break ne sai ce gaskiya bari na yi gaggawa. Na zo na ganki, na tabbatar da lafiyarki da farin cikinki.
Na gode.
Babu dama. Amma ina fatar dai ba wata matsala ba komai. To, yanzu dai ina ganin zan rashin koma ofis saboda na san time ya gabato.
Allah ya tsare.
Amin summa. Ina ganin ki dafa komai ma. In kuma kin ga kin gaji, ki kwanta ki baccin ki, in zan to ban da cikin.
A'a, ai babu abin da nake.
Duk da haka ba na so ki so ki kwanta ki huta. Kin ji? Sai na gama huta. Mina, da baki wani labari mai daɗi mana. Kin taɓa cin ragon ruwa? Yana da fiffike kamar tsuntsu. Tsuntsu. Kuma yana da ƙafafuwan gaya miki kamar na doki. Ƙoshe ba irin wanda yake da wannan ba.
Kuma ragon ruwa ne.
Sosai. Ah, kina mamaki ne? Ba santi ba ne.
Wannan dai santi ne, kawai ka ci gaba da cin abincin.
Wato ina gaya miki, yana nan shi ɗin, kin gane? Yana da hanci. Ba irin nawa ba irin naki ba. Hanci shi irin mai yawa ne. Ga zaƙi kamar zuma. Ragon ruwa ya yi. Awo. Kina mamaki ne? To shi kenan. Kin taɓa cin shinkafa ‘yar Jakara? Wanda aka shuka ta a cikin kawon Jakara tare da bolan Jakara? Minal, Minal, ni ke ci wannan shinkafa ba. Zaɓin nake so da ke shi ne, ki roshin, ci abincin nan, ki gama, sai na ɗauke ki, sai na kai ki, zai ki kalli wannan kayan abin mamaki.
Idan na gama ci zaka kai ni in ga fiffikin da kake magana.
Kamar tsuntsu. Sosai ma. Kamar tsuntsu.
Ina Lina? Tunanin me kike yi? Har yanzu kina tunanin cewa na mutu ne? Ban mutu ba. Na tabbatar da ina nan ina rayuwa a cikin zuciyarki. Ko ba haka ba ne? Dama kin ɗauka na mutu ne? Shi yasa kika ci amana ta. Ban taɓa tsammanin cewa za ki ci amana ta. Ban kuma taɓa tsammanin za ki iya mantawa. Amma babu. Na bar ki lafiya.
Subhanallah. Mina? Mina? Ya aka yi?
Mafarki na yi wai Umar.
Dakata. Ba a ba da labarin mummunan mafarki. Abin da nake so da ke yanzu shine ki shiga bayan ɗaki ki ɗauro alwala ki zo mu sallah da farko. Bismillah. Alhamdulillah. Mina, Ya mutu. Kamar yadda kowace rai za ta ɗanɗana mutuwa. Tabbas ba na kwankwanto. Umar yana cikin rahamar Ubangiji. Sakamakon yabo da yake samu daga bakin mutane. A yanzu addu'arki ita ce za ta nuna ƙaunar da kike masa. Ba damuwa ba, ba kuma kuka ba. Wanda kike gani yake zuwa miki da siffa irin ta Umar, lallai ba Umar ba ne, shedan ne. So yake hana ki zaman lafiya, ya kuma hana ki yi masa addu'a. Don haka, duk lokacin da kika sake ganin sa ya bayyana, ina so ki ambaci Allah. Lallai zai bata, lallai zai gudu, zai sake zuwa miki. Don haka yanzu abin da nake so da ke, ki tashi ki je ki kwanta ki ci gaba da baccinki. Babu abin da zai sake bata miki baccinki.
Ban taɓa tsammanin zan sake samun mutumin kirki ba. Sai gashi Allah ya kawo min. Ka yi haƙuri Kabir da inda ka same ni. Ba laifina ba ne. Ka zamto farin ciki na da biyu bayan rabuwata da mama.
Babu damuwa. Ki je ki kwanta matata. Allah ya miki albarka.
Wa alaikum salam. Minal. Ikon Allah. Sannu Minal. Kuna nan ƙalau? Ya mai gida? Amma kuna ji daɗin ganin ki da na ganki da fara'an nan, Minal.
Wallahi mami ba za ki gane ba. Yaya Kabir yana da bala'in kirki. Ga abin dariya kullum sai ya saka ni dariya.
To alhamdulillah.
Kuma ma yanzu yana ta ƙoƙarin samun mu admission kuma makaranta.
Ikon Allah. To kin gani mahaƙurci mawadaci Minal. Amma ni ma na ji daɗin ganin ki. Kuma kin ga dama babanki ne ya turo ne ya ce in zo in ga yaya kuke lafiya kwana biyu shiru. Kin ga shi kanshi yanzu idan na je na gaya mishi wannan labarin tabbas zai ji daɗi a rayuwar shi. A'a. Minal. Ina fata dai baki wani girkin naki ya kama ba ko?
A'a, ai na tsai da ruwa.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Umma.
Na'am.
Sannu zuwa.
Yau sannu.
Ina wuni?
Ina wuni Kabir?
Lafiya lau.
Ya gida?
Alhamdulillah.
Kuna nan ƙalau?
Lafiya lau. Yawa.
To ina fata dai lafiya ko?
Kuma ba komai wallahi.
Ba wata matsala.
Ba matsala. Ai Minal yarinya kirki ce. Minal mace ce ta gari. Don haka ina so a ƙara wa Abba godiya da Allah.
To insha Allah. In Allah ya yarda ko zan gaya mishi Kabir. Kuma da Allah a ci gaba da zaman haƙuri ne. Yawwa Allah ya muku albarka.
Insha Allah. Amin summa.
Allah ya ba da zaman lafiya.
Amin summa. Ya.
To, ni zan koma. Dama na zo ne in zo in ga yaya kuke. Kuma na ji daɗi Allah ya muku albarka.
Amin summa. To dai sai mu je in kai ki koma.
A'a, wallahi na gode Kabir, da direba na zo ni ma.
To shi kenan.
Ba wani abu.
Ba gaida gidan.
To na gode, Allah saka da alheri.
Ya. Amin summa.
Na gode.
Ya.
Ya haka.
Ko girkin na za ki sake ci.
Nan kin cika rigima. Girkin ki wata ran Allah ya yarda zan ci ni ma kin ga sauri nake. Yanzu abin da ya kamata ni zan tafi ke kuma tafi ki je ki kula da mijinki. Kin ji ko?
Ni fa har yanzu ban ga turaren da nake nema.
Ko?
Ban ma gan su.
To zaga daga baya ki duba.
Na zuwa.
Hakki matata.
Minal, yi haƙuri dan tsaya dan Allah. Dan Allah ki zaki dan saurare ni. Wallahi tun da na rabu da ki na kasa samun sukuni, na kasa samun natsuwa. Na kasa samun macen da za ta maye min gurbin ki.
Kaga, dan Allah ka yi haƙuri, ina tare da mijina ne.
Miji Minal? Minal!
Ai yayi haka. Ki da Allah bani minti 30 na karsa gida Shehu ja zan kira ka. Ya kai kin samu ɗigo?
Ban samu.
Lafiya na ganki haka?
Kaina ne kawai na ji yana yi min ciwo.
Sorry.
Amma ba komai.
Babu dama next time zo sai ki duba ɗin ko?
Ka yi barci? Ga ci ɗinka na kawo maka. Kabir. Kabir!
Ina?
Dama ba mutuwa kai ba.
Kawai ina so na gane cewa yanzu kin fara sona ko kuma har yanzu tausayi na ke ji.
So kake yi ka kashe ni. Yanzu da na mutu fa.
Au, ke ce dama kanwar Dubarudu?
Yaya, menene?
Ba ku ci gaba.
Zo ki duba ki ga girkin da za mu ci yau.
To da wani idan zan gani?
Ga yaran nan Dubarudu azzalimi ne.
Ranka ne, barka da huta.
Ungwata ka.
Karbi! Karbi!
Na ƙara maka.
Karbi mana!
Na karɓa, na karɓa ranka ne.
Ba za ka yi godiya ba ne?
Na yi godiya.
Kanwar Dubarudu.
Hanzarta Dubarudu. Ban ƙasa da sauri da Allah. Yabba. Tani ce take waya. Tani. Ka ganyen tsani fa. Ka ga Dubarudu.
Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Ya ka shigo man gida Dubarudu?
La ilaha illallah Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam.
Kai! Kai, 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 kai! Wala da haka.
Yanzu saboda Allah, saboda Adamu, haka za mu zuba ido mu ƙyale wannan ɗan yarinyar sai yanda yake so zai dinga a garin nan.
Saboda ƙaunar da nake miki na yarda in mutu kirayu.
Tallahi shu yanzu tabbata muke cewa gida ne.
The Giant House of Entertainment, Maishadda Investments Nigeria Limited, is back with another giant movie from the gentle giant producer featuring the Kannywood Giant King as Dubarudu in Kanwar Dubarudu.
Me aka yi miki? Wa taba minki?
Wai jibani ta dafa. Na ce mata ba na ci, wai ta dafa din, ta dafa din.
Gaskiya ni ba zan iya zama da wacce za ta riƙa kuntata wa kanwata ba.
Ai haƙuri, ba zan ƙara ba.
Kina da mun baki.
Ki haɗa kayan ki ba gidan nan. Ko in ƙara mata da duka ne.
Anwar Dubarudu.
Kano ta da batun bingiwa dole ne a faɗi. Garin magarin kallo ne dole ne a faɗi. Garin sarki Sunusi na fi na yi faɗi. Sadaukin sarki mai ilimi akwai buɗi. Ma'ana sarkin mu akwai naira akwai taɗi. Na ce a gaida naɗi. Shi ma a bashi kiɗi. Babu haɗi.
Kana ɗiban ruwa kawai kana zubarwa ƙasa.
Gwal ne a ciki. A cikin wannan rijiyar?
Anwar Dubarudu.
A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa! A ja ruwa!
Anwar Dubarudu.
Ka tafi gonar wannan ban Allah da Allah. Ka ce do Allah in ji mai gari injini ya ba da aran injin nan nasa na ɗiban ruwa. Mai janyo ruwa. Za mu yi aikin gayya.
Lawi ce ta zo wucewa sai tana wasa da zoben ta faɗa cikin ruwa. Saboda ya taimake ni da shi da zama a gari na samu zobe kuma mun samu.
Anwar Dubarudu. Watch the versatility of the king in an